Ko ba haka ba? Yawwa, da kaga wanda ba musulmi ba sai ka rasa ina hangen nesan su yake. Yanzu masu bauta Annabi Isa, masu bauta Annabi Isa, a babi na tattaunawa sai ka tambayi mutum, waye Annabi Isa? Allah ne shi? In ya ce Allah ne, sai ka ce to shi Allah akwai wanda ya girmai? Ko ba haka ba? Akwai wanda ya girma Allah? In ya ce babu, sai a ce to maman shi da ta haife shi, shi da maman shi wa girmo ni? Maryam, mama Annabi Isa, ita da shi wa ya girmo ni? Domin sun yadda ita ta haife shi. Suna cewa Jesus the son of who? Mary. Kenan Mary ta girmawa Jesus, kenan ta girma Allah. Wannan wani irin Allah ne da aka girme shi? Sannan su ma a cikin Bible an ce Jesus was 4 years. Lokacin Jesus yana ɗan shekara 4. Jesus was 4 years, yana ɗan shekara 4. Kenan an san da aka haife shi. Ya za a ce wannan yaron ya girma mu zo mu koma bautar shi bayan mun girme shi, mun san da aka auro maman shi aka zo aka haife shi? Misali, kaga ai za a tambayi mutum a ciki a ce maka Jesus was hungry. Kaga wannan is an attribute of man, siffa ce ta mutum, jin yunwa. Yanzu haka nan so muke a gama sallah mu je mu ci tuwo. Haka Allah ya yi mu maciya tuwo, masu ci abinci. Amma ya za a ce Allah yana jin yunwa? Wai Jesus was hungry. Jesus yana jin yunwa wata rana, and he saw a big tree. Sai hango ta ƙato bishiya, wai yana tunanin in ya je he will find something to eat. Kaga wai Allah ne yake zato. Wato baka san Allah, Allah ya wuce zato. Ilimin Allah asaliyun ne, Allah ne yake zato fa. Wai yana tunanin in ya je zai samu abin da zai ci. A lokacin da ya je wajen, he found nothing but a fruit. Wai ba abin da ya samu sai fruit. A lokacin sai ya fushi, and he cut the tree and it withered away. Kaga wannan mutum ne. Aka ce maka Moses fasted for 40 days. Moses fasted for 40 days. A cikin Bible fa, Moses fasted for 40 days. Wai Moses ya yi azumin kwana 40. And Jesus, the son of Mary, he followed the footstep of Moses and he fasted for 40 days. Wai sai Jesus ya yi koyi da Moses, he also fasted for 40 days. Tambaya, who was he fasting to? Idan shi ne Allah, yanzu mu azumin watan Ramadana ni kai mawa ko Allah? Yanzu idan aka ce Jesus yana fasting, who was he fasting to? Ya nuna maka ba Allah ba ne shi. Mu abin da muke faɗa, mun yadda da Annabi Isa, amma ba matsayin Allah ba, a matsayin bawan Allah, manzo cikin manyan manzanni. Jama'a, muna ganewa? So kaga idan kai ka samu kanka a musulunci, ka gode wa Allah. Kuma abin da suke faɗa, wannan sallar da muke yi, dukkan annabawa sun yi sallah. Kuma a cikin Bible cewa kai Elijah the prophet disembarked from his camel, he fell down on his face and worshiped the Almighty God. Elijah the prophet, he fell down on his face and worshiped the Almighty God. Jesus, the son of Mary, fell down on his face and he worshiped the Almighty God. Duka wannan a cikin Bible ne fa. Mutane aka ce sun taru, ka je ka duba abin nan, Nehemiah chapter 8 verse 1 to 6, sallar Juma'a. And all the people gathered, duka mutanen suka taru. A ina? A wani abin nan wuri da yake buɗaɗɗe suka taru. Shi kuma wanda yake musu bayani, he stood on a platform of wood. He stood on a platform of wood, mimbari kenan, ko ba haka ba? Ya ci gaba da yin preaching, and all the people answered, "Amen, amen." Haka yake a rubuce, ina da shi a cikin Bible a rubuce. And all the people answered, "Amen, amen," and they bowed their head, and they bow their head and worship the Lord with their faces to the ground. Ni na karanta Bible from cover to cover, kuma ba su ɗaya ba. Da yake Bible ba kamar Qur'ani bane, ba iri ɗaya bane. Akwai the Revised Standard Version da American International Version, kaza, duk ga sunan Bible kala kala ne. Amma ni na karanta Bible da yawa wanda aka bamu a secondary school, aka zo aka ajiye mana bisa teburi. Ni kuma sai na karanta from cover to cover. Idan kana tattaunawa da wani Kirista, sai ka gane wannan bai karanta Bible ba from cover to cover.
Kamar yadda mu muka karanta Qur'ani muka haddace shi, ko yaro ɗaya ne ka zo kana karatun Qur'ani ka tsallake aya, zai ce ba haka bane. Amma su kana karanta Bible sai mu ce maka, "Na lie, let me see the place." Wai bai sani ba, wai yana so ya ga. Kaga bai sani ba, ya kamata a ce ya sani, ko ba haka ba? Duk wani abin da ka sani, hatta abin da muke da shi na capital punishment a Musulunci, abin da Kirista suke mana inkari a shari'ar Musulunci shine capital punishment, manya-manyan ukuba. Wannan aiwa mutum hukunci in yayi hukunci, misali jefe wanda ya zina, idan bai taba aure ba a yi masa bulala, in ya taba aure a kashe shi, misali wanda ya sata a yanke hannunsa da sauransu. Wannan capital punishment is there in the Christian Bible. Ka karanta New Testament, Book of Matthew chapter 5 verse 27 to 31, za ka gani cewa aka yi, "If your right eye causes you to sin, if your right eye causes you to sin, pluck it out and cast it from you, for it is more profitable for you that one of your members perish than for your whole body to be cast into hell." Idan ka sa idonka ka kalli mace da ba taka ba, ka kwakule idonka, don in baka kwakule shi ba a nan duniya, in ka je lahira za a ɗauke ka a tsunduma ka a wuta. Da a tsunduma ka gaba ɗaya a wuta, gara ka je lahira ba ido ɗaya. Haka yake a cikin Bible. Kuma New Testament sai aka ce, "If your right hand causes you to sin," idan hannun damanka ya jefa ka cikin wata ɓanna, ka yi sata ko ka yi abin da ba ce ba, sai aka ce, "Cut it off, cut it off and cast it from you, for it is more profitable for you that one of your members perish than for your whole body to be cast into hell." Ana ganewa? Idan mace musulma ta wuce da hijabi da niƙabi, sai Kirista suna kallonta, wani lokaci ma suna gulma, alhali abin da take yi is biblical, is there in the Christian Bible. Kafin, before the advent of Prophet Muhammad, kafin zuwan manzan Allah, Kiristoci suna rufe jikinsu ne kamar yadda Musulmi suke yi. Ya kamata mace musulma da mace Kirista kada a ga bambanci a wajen rufe jiki. Har yanzu in ka karanta New Testament, misali nake ta bamu dangane da mace akan rufe gashi, aka ce, Does not even nature itself teach you that if a man has long hair," wai idan namiji yana da dogon gashi, "it is a dishonor to him," rashin girma ne a wurinsa, ba daraja ba ne namiji ya bar gashi dogo a kansa, a'a. "But if a woman has long hair," idan mace tana da dogon gashi, "it is a glory to her," albarka ne a wurinta, "for her hair is given to her for covering." Wannan yana cikin Second Corinthians. Ana ganewa? Ka je ka duba chapter 8 verse 11. Aka ce mace gaba ɗayanta, let her be covered, let her be covered. Wannan fa duka ba Ƙur'ani ba ne, a cikin addinin Kirista yake. So matsala shine da yawan su ba su ma san addinin ba, shi yasa ba addinin ake ba yanzu. Idan da addinin ake, za a yi ne da ilimi, ko ba ka ba? Da ilimi za a yi. Shi yasa in yanzu ka je ƙasashen Larabawa kamar Misira, za ka iya ganin Kirista ta rufe jikinta. Kamar irin ƙasashen Iraki, za ka ga mace Kirista ta rufe jikinta. Ya za ka gane Kirista ce? Za ka ganta da ɗan cross ɗinta rataye, amma ta rufe jikinta. Amma yanzu mace za ta je coci tsirara, half naked, ko ka ce ma completely naked, ko ba haka ba? Wasu ma suna ganin nakedness is part of Christianity, nakedness is part of Christianity, haka suke gani, wanda ba gaskiya ba ne. Ya kamata musulmi ya rufe, musulma ta rufe jikinta, Kirista ma ta rufe jikinta. Haka yake a Ƙur'ani, haka yake a Bible. To kaji, wani ma da budurwar shi zai je coci.
Budurwa fa, ba aure ba komi, sai ya kama kugunta ya riƙe, ɗan rungume ta, a ɗan matsa Bible a nan, ya rungume budurwa a nan, suna tafiya wai su za su coci. Bayan a cikin littafin an ce, "It is good for a man not to touch a woman. It is good for a man not to touch a woman. Nevertheless, because of sexual immorality, let each man have his own wife and let each woman have her own husband." Ko mutanen nan, mali haula il qaumi la yakaduna yafqahuna haditha. Shi yasa yana da kyau matasa ku je ku yi karatu, ku yi comparative religion. Aiki yayi mana yawa, da wane zan ji? Da limanci zan ji ko da koyar da me zan ji? Ku ne matasa. Lokacin da muke shekarunku muna shiga wuraren Kirista da yawa, muna yin wa'azi. Ba laifi ba ne ka je wajen Kirista. Ba suna zuwa gidan musulmi mana wa'azi ba, ko ba sa yi? Su sallama su ce sun zo mana da bushara. Kai ba ka zuwa mai da bushara? Me zai hana ka kafa mai hujjoji? Annabi Isa ba Allah ba ne, kuma ba zai taɓa zama Allah ba. A cikin littafi ya ce Jesus was sleeping. Lokacin da ya bacci, who was in control? Lokacin da ya bacci, ni yanzu idan na yi bacci, in ba a tashe ni na san abin da duniya ke ciki. Jesus was sleeping. Sleeping bai ke Allah baya sleeping. Eh, in dai Allah ne da gaske, aka ce Allahu la ilaha illa huwa, Allah wanda babu abin bauta bisa cancanta sai dai shi, alhayyu alqayyum, mai rayuwa dawwamamman rayuwar da ba ta karewa, alqayyum dawwamamme. Sai aka ce la ta'khudhuhu sinatun, gengedi ma baya kama Allah bare bacci. La ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Allah kenan. Eh, shine Allah da baya da birthday, a bai da ran da aka haife shi. Lam yalid wa lam yulad. Huwa al-awwalu wal akhiru wal zahiru wal batin. Idan ka samu Kirista mai ilimi, za ku tattauna tattaunawa ta fahimta. Ana ganewa? Shi shari'ar manzon Allah kamar wani extension ne na shari'ar Annabi Musa da Annabi Isa, ci gaba ne. Muna ganewa? Shari'ar Annabi ci gaba ne da abin da suka zo da shi. Shi Annabi ya zo da ƙarin faɗaɗa abin da suka zo da shi. Kuma duka wannan abin akwai. Don haka idan ka samu kanka a musulunci, ka gode wa Allah. To waɗannan fa masu bautar ma Annabi Isa da ɗan sauƙi ta fuskar in aka auna su da masu bautar saniya. Da masu bautar me? Saniya. Eh, saniya. Wai shi a ganin shi saniya ita ce Allah. Ita kuma saniya da safe in ba ciyawa ba dusa, ga ta ɗaure, sai ma yaya akwai matsala. Da ka zo da safe saniya na jin yunwa ka durkusa ka gaida ta, gara ka zo mata da ɗan kwanan dusa, ta fi ganin girman ka. Eh, an lura? Shi yasa wa man yudlilillahu, wanda Allah ya batar da shi, fama lahu min had, baya da mai shirye da shi. Da wannan nake kira ga matasa, ni na mamakin turancin ku, ina mamakin turancin ku. Turanci ne na banza, bai da wani amfani. Eh, ƙwarai kuwa. A'a, ai turanci mai amfani, ku je ku isar da saƙon Allah. Yanzu haka ina da littafai na comparative akan tattaunawa tsakanin musulmi da Kirista, ina da su sun fi 30, daban-daban, topic daban-daban. Na ji daɗin wani babban malami da ya ƙoƙari, wani Sheikh Yusuf Mabera, Sheikh Yusuf Mabera da yake Sokoto, ya taɓa yin wani karatu, wata lecture, The Five Pillars of Islam in the Christian Bible. The Five Pillars of Islam in the Christian Bible. Wa yaran yanzu, wai ku kuna son karatu kuwa? Ko sai dai abinci? Ni ina mamaki irin kwakwalwarku. Wallahi da yawa ba ku da zuciya. Allah, Ina ga ba ku da zuciya irin ta karatu ta yadda za ku zama wani abu. Yanzu wannan yaron ƙarami ɗan gidan Dr. Zakir Naik, Zakir Naik ɗin nan, yaransa duka ina ga bai wuce shekara 25 ba, amma yana jin yare na duniya, international yare sama da yare 10, kuma duka ya koye su ne dan da'awa. Sama da yare 10: Turanci fes, Larabci fes, Faransanci fes, haka yake jin yaruka. Sannan kullum cikin research suke, kullum tafiya suke ƙasa-ƙasa ana musulunta. Kai wa ka taɓa musuluntarwa? Babu. Ba mun karanta da ku ba ko ba nan bane? Abu Dharr Ghifari shi kaɗai ya musuluntar da garinsu gaba ɗaya, shi kaɗai. Jama'a, muna gane wannan? Da haka matasa, ku tashi tsaye, ku tashi tsaye, musulunci na buƙatar ku. Akwai wata huɗuba da babban malami a Sheikh Muhammad Hassan yayi, "Ma za qaddamta lidinillah?" Mecece gudunmuwar da ka ba musulunci? Huɗuba ce, saboda girman huɗuban aka maida ta littafi, wanda na san mala ya karance mana ita a Kinkinau da sauran wurare, Sheikh Ahmad Adam Algarkawi hafizahullahu ta'ala, wanda mun kawo littafin nan Abuja, an buga shi da Turanci, "What have you present for the religion of Allah? What have you present for the religion of Allah?" Me gudunmuwarka? Wani zai ce shi ba malami bane. Wa ya gaya maka malami kaɗai ke taimakon addini? Musuluncin nan, ɗan giya ma ya ba da gudunmuwarsa. Mutum ne mashayin giya, mashayin giya, bai da aiki sai shan giya. Tun zamanin manzon Allah yana shan giya a mai bulala, har sai da aka kai lokacin da aka ce ko ya sha giya ma kawai a ƙyale shi. An buge shi kamar jaki, amma ya ƙi bari. An bugai, an bugai, ya ƙi dainawa, an gaji an bashi. Zamanin Sa'ad ibn Abi Waqqas ana wani yaƙi, da aka zo yaƙi sai ya sha giya, sai aka kama shi, sai aka ɗaure a gidan kwamanda. Aka ɗaure shi domin shi saboda ma sabo da giya cewa yake, "Idza mitu fadfanni ila jambi karmati turawwi idami ba'da mauti uruquha." Har daga ƙarshe ce, "Fa inni akhafu idza ma mitu alla azuqaha." Ai wannan shine ƙarshen dan shashaye. Yace yana neman taimako wurin mutane, in ya mutu yace, "Fadfanni ila jambi karmati," ku binne ne a gindin bishiyar karma, wata bishiya ce da ake hada sinadarin giya. Yace to in ya mutu a binne shi daidai nan, ta yadda turawwi idami, dan sinadarin giyan ko da ina mace zai dan riƙa dan taba kashin jikina ba da mauti. Yace matsala ta a duniya, fa inni akhafu, tsoro na guda, idza ma mitu, in na mutu, Allah azuqaha, a ce ba zan iya shan giya ba. Ni matsala ta kenan, ko a lahira banda abin da nake so kamar giya. Kaga yanzu wannan in kai ke shirye da mutum zaka ce ba zai taba mai ba. To shine aka kama aka daure, amma a wajen yaƙi wani irin barde ne, hero ne. Da aka fara kafsa yaƙi, da ya ji haniniyar dawaki, ai an san haniniya, irin kukan dawakin nan, ya ji, sai ya ce wa matar kwamandan don Allah ta taimaka ta kwance shi. Idan ya je yaƙi, in Allah ya mai dawowa ba a kashe shi ba, zai dawo ta ɗaure shi. Amma baya so maza na kafsawa shi yana nan. Kaji kuma inda zai taimaki musulunci. Idan baka taimaki musulunci a wani wuri ba, za ka iya taimakon shi a wani wuri, ko ba haka ba? Ƙarshe dai in takaita mana tarihin, ta kwance shi. Ya ce har yanzu yana so ta mai taimako ɗaya, ta ba shi wannan godiya ta sarkin musulmi aro. A'a, bayan nan ma ta ba shi takobinsa. Sa'ad ibn Abi Waqas yana zaune a sama yana karanta yaƙi yadda yake tafiya, yana commanding na yaƙi. A haka ya ce, in ba don na san wane kaza yana gida a kulle ba, ana ce mai Abu Jahshan ko in Abu Mihjan, jazakallahu khair, Abu Mihjan, in ba na san na kama shi na ɗaure ba, da na ce mutumin can Abu Mihjan ne, don salon yaƙin shi ne. In ba dan na san na baro godiya ta gida ba, da na ce waccan godiya ta ce. Ana ganewa? Da al'amura suka kai lamura, sai gashi ya tabbata Abu Mihjan ɗin. Wato kowa yana da gudunmuwar da zai ba musulunci.
Yanzu a can mai sabo ne shi, yana da laifi, amma nan kuma da shi ake kare addinin Annabi. Jama'a, mun fahimta? Duk cikinmu nan kowa yana da amfani da zai musulunci, amma idan ka ɗauka kai ba ka da amfani, kai ne ka ɗauki kanka haka, amma kana da amfani, ko ba haka ba? Kana da amfani da za ka yi musulunci da yawa ma. Yanzu cikin ku nan kowa yana da shafi a Facebook, sai je ya ɗauko wani abu na halayen manzan Allah kyawawa, sai ya riƙa posting: wannan shine halin manzan Allah. Idan wani ya faɗa ma wani abu saɓanin wannan, to ya faɗa ma ra'ayinsa ne, amma ga halin manzan Allah, ga maganar Annabi, ga maganar Allah. Jama'a, muna gane wannan? Kana da hanyoyi da za ka isar da saƙon Allah, ka taimaki addinin Allah. To amma ina, wai mutane, wai musulmai yanzu sai an musu faɗa su je su share masallaci, ɗakin Allah. Wai ga matasa fa, wai ai ma faɗa ka share ɗakin Allah. Wannan lalacewa na rasa inda ta samu asali. Ɗakin Allah da ake rige-rige, wa fi zalika falyatanafasil mutanafisun. Kafin wani ya ankara ka ruga ka share. Ranar Juma'a wani yana shirin fitowa sharan masallaci, ka riga shi, sai dai ya zo ya ga ka share. Yawwa, ya tara Juma'a ta gaba ana rige-rigen sahun gaba, amma kai kana nokewa a baya. Wannan wace irin masifa ce? Matasa, akwai aiki gabanku. Ana ganewa? Akwai aiki gabanku. Eh, na ga kamar lokaci yayi nisa ko? Kuma ni na so in shiga wannan in shekara tarihin nasa da yawa. To mu bashi mun yi darasi na ɗaya. Idan Allah ya kai mu rana ita yau, sai mu ɗora inda muka tsaya kan tarihin Sumama. Yanzu dai mun ji Sumama ya tsokano manzon Allah har ta kai Annabi ya halatta jininsa. Yanzu gashi ya bar garinsa inda yake da iko, zai je garin wasu. Me ya faru da shi a hanya? In Allah ya kai mu rana ita yau, insha Allah, da rayuwa da kuma iko muna nan, za a ji abin da ya faru. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.